Marasa daɗi iri daban-daban, kala daban-daban a nan kafar sada zumunta na zamani, musamman TikTok. Daga cikin abubuwan da suka faru, akwai wani abu guda ɗaya wanda shi ya fi kowanne muni, shi ya fi kowanne ciwo al'ummar musulmi tuwo a ƙwarya. Wannan abun kuma shine zagi da cin mutuncin da Soja Boy ya yi wa babban malamin addinin Musulunci mai da'awa, mai shekaru, mai furfura, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir. Alal haƙiƙa, ni in person, ni karan kaina, ni da nake wannan maganar, Sheikh Sani Yahaya Jingir ni ba wai irin wa'azinsa ko da'awansa ko karantarwarsa gaskiya ni baya burge ni, ba sa burge ni, bai taɓa burge ni ba a karantarwarsa, usulubin wa'azinsa ma bai taɓa burge ni ba, yadda yake siyasarsa ma baya burge ni. To amma duk da haka ba shi zai sa in kasa yi masa adalci ba, ko in kasa yin Allah wadai da abin da Soja Boy ya yi masa ba. Ni in person, a karan kaina, wanda na san duk wani ma mai mutunci da ƙima da tarbiyya da sanin ya kamata, shi ma yana tare da ni a wannan ra'ayi nawa. Ina Allah wadai, ina tir da zagi da cin mutuncin da Soja Boy ya yi wa malamin addinin Musulunci kuma dattijo mai shekaru mai furfura a fuskarsa. Wannan shine matsayata kuma shine ra'ayina akan wannan al'amari. Duk da na san wasu daga cikinku su sun ji daɗi, suna maraba ko suna murna ko suna alhamdulillah, masha Allah, da irin zagi da cin mutuncin da Soja Boy ya yi wa Sheikh Sani Yahaya Jingir saboda bambancin ra'ayin siyasa. Ba wai mun ce babu matsalar tsaro a Najeriya ba, kuma ba mun ce wai Sheikh Sani Yahaya Jingir bai kuskure ba, ko kuma a'a, duk abin da yake yi a halin yanzu, halin da ƙasa take ciki, ya yi daidai ba. A'a, ba mu ce ya yi daidai ba. Abin da muke magana, shin ko da ya faɗi maganganun cewa yana goyon bayan Bola Ahmed Tinubu, yana so a zaɓi Bola Ahmed Tinubu a kakar zaɓen 2027 mai zuwa, ko da ya ce yana yi wa Bola Ahmed Tinubu fata da addu'ar samun nasara a matsayinsu na tikitin Muslim Muslim shi da Kashim Shettima, ko da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya faɗi haka, don Allah menene amfani ko meye fa'idar zagin da shi Soja Boy ya yi masa? Meye fa'ida, meye daidai akan goyon bayan zagin da shi Soja Boy ya yi wa Sheikh Sani Yahaya Jingir? A mutunce, a al'adance, a addinance, a tarbiyyance, wannan abin da ya yi tsantsar rashin mutunci ne, tsantsar rashin tarbiyya ne, kuma duk wani mai tarbiyya mai mutunci wanda ya taso da tarbiyya da mutunci a gaban iyayensa ba zai goyi bayan zagin da Soja Boy ya yi wa Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, ba zai goyi baya ba. Kamar yadda ni ma na gaya muku, ba na goyon baya, kuma abin da ya yi ban ji daɗi ba, ina Allah wadai da shi. Tare da cewa Sheikh Sani Yahaya Jingir ni wa'azinsa baya burge ni, salon wa'azin ma baya burge ni, kai ni bana ma jin wa'azinsa gaba ɗaya. To amma duk da haka muna kallon tarbiyya da kuma addininmu, ya kamata a ce muna nuna waɗannan abubuwan a dukkan al'amuranmu da muke yi. A don haka na ce to bari in zo mu tattauna ni da ku domin mu ji ku a ra'ayinku ko a fahimtarku, abin da Soja Boy ya yi na zagin wannan dattijo, shin ya yi kama da daidai?
Ko daidai ne, shin ya kyauta ko bai kyauta ba? Ni dai ba wani ɓoye-ɓoye, ba kwane-kwane, ba komai, kai tsaye na gaya muku bai kyauta ba, kuma abin da ya yi abin Allah wadai ne, abin tir ne. Domin ko da babu malamta, ko da Sheikh Sani Yahaya Jingir ba malamin addini ba ne, a shekarunsa ya cancanci a girmama shi, a shekarunsa ya cancanci a ce ana ba shi kulawa da kuma yi masa biyayya ba tare da zaginsa ko cin mutuncinsa ba. Na san wasu daga cikinku za su ce a'a, abin da Soja Boy ya yi, ya yi daidai kuma bai yi laifi ba. So idan mutum kuka ji ya faɗi haka, to ɗayan biyu ne: ko bai samu tarbiyya ba, ko kuma iyayen shi ƙananan mutane ne. Amma in dai mutum ya samu tarbiyya kuma iyayensa ba ƙananan mutane ba ne, manyan mutane ne, lallai komai bambancin siyasa ba zai goyi bayan zagin da Soja Boy ya yi wa Sheikh Sani Yahaya Jingir ba. Sannan abu na gaba, wannan kira ne zuwa ga dukkan ɗaliban Sheikh Sani Yahaya Jingir. Ni na san Sheikh Sani Yahaya Jingir, idan Soja Boy ko wani zai yi masa zagin da ya fi wannan ma, ba zai ɗauki matakin doka a kansa ba. To amma ku ɗaliban malam, ni ban san me kuke jira ba ne a ce an yi wa malaminku irin wannan mummunar zagi, zagin tsamar nama. Yau an doshi sati ko an wuce sati, amma har zuwa yau ba mu samu labarin cewa kun sa an kama Soja Boy ba. Wannan abu yana bani mamaki. Soja Boy ba wai yana Amurka ko Ingila ba, ko yana ƙarƙashin ƙasa ne, zuwa yau ya kamata a ce ɗaliban Sheikh Sani Yahaya Jingir sun sa an kama shi domin ya girbi abin da ya shuka. Ya kamata a ce zuwa yanzu sun sa an kama shi domin ya zama izina ga 'yan baya masu zagin manya ko masu zagin malamai. Wannan zagi da Soja Boy ya yi wa malamin addini, tabbas abin Allah wadai ne mafi girma da muni a tarihin duniya ma gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya shirye shi idan mai shiryuwa ne, idan kuma ba mai shiryuwa ba ne, Allah shi ya san yadda zai yi da shi. Amma lallai muna ba wa ɗaliban malam shawara, zuwa yanzu ya kamata mu ji an ce an kama Soja Boy, ko da baya Najeriya, ba Amurka ko Ingila ba, ko yana ƙarƙashin ƙasa ne, ya kamata by now a ce yana hannun hukuma, ta cika hannu da shi domin ya girbi abin da ya shuka. Na bar ku lafiya.